Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zaman Gidanmu Mai Cike da Ƙunci, kashi na 12. Tana zuwa ta samu motar Bauchi kai tsaye, saura mutum huɗu ta cika. An sa akwatin ta bayan mota kenan Aisha ta kira ta a waya tana tambaye ta tana ina. Ta ce tana tasha, yanzu za ta wuce. Ta ɗan jira ga nan zuwa, zai kawo mata sako za ta kai wasu mama. Murmushi ta a ranta tana yaba kyan hali irin na uwa da yarta. Minti 20 sai Gafari ya zo tashan. Dambun nama ne da yawa, an yi rafin ɗin shi cikin wata leda kafin ta sanya shi cikin wani ƙaramin botiki. Kuma bai bar ta haka ba, sai da ya bata 4,000 ya ce ta ƙara a kuɗin mota. Ta san ko ta ce ba za ta karɓa ba, ba yarda zai ba, shi yasa ta karɓa tana mai godiya. Suna wajen aka samu cikon mutum ukun, sai da motar ta tashi sannan Fada ya shiga motar shi ya juya zuwa gida. Suna fita daga garin Dutse, Asma'u ta kalla agogon da ke hannunta ta ga 11 na safe. Mai da kanta ta yi kan littafin azkar da ke hannunta tana karantawa. Amma yau da ta tuna sai kwanan Bauchi sai ta ji farin ciki ya ƙi barinta. Allah na gani duk sanda ta shiga mota za ta Bauchi tana tsintar kanta cikin farin ciki. Amma kuma wannan karan sai murnar ta tafi yawa. Ko dan ta daɗe ba ta je ba ne? Wasila kuwa tunda suka dawo daga gidan boka take kwance a ɗaki, zuciyarta kamar za ta buga saboda baƙin ciki. Na ta tuna cewa boka ya ce sai Abdullah ya je Bauchi, za ta ji kamar ce bindiga ita kaɗai. A rayuwarta ba ta ƙaunar ta ga wani ya raɓa Abdullah saboda sanda take ma Abdullah za ta iya kashe rai saboda shi. Tun mamsi na ba ta baki har ta zo ta fita sabgarta. Har washe gari Wasila su kuku take. Abin da ma ya sanya mata rai, suna waya da Abdullah amma bai nuna mata alamun zai je Bauchi ba. Su kuma su Jamila sun faɗa mata tun safe yake fita baya dawowa sai tsakar dare. Ita kuma da ta tambaye sai ya ce mata wallahi busy yake zama a ofis saboda kwanan nan akwai cases da yawa. Ta Wasila dama ta fi yarda da Abdullah, shi yasa ta watsar da batun su Jamila ta yarda da na Abdullah. Shi ko tun safe in ya fita zai biya wajen Paulina su sheke ayarsa. A ofis ɗin ma ba sosai yake zama, yana gidanta can yake raba dare. Dalilin da ya sa yake dawowa ma saboda su Jamila ne. Ya lura yaran munafukai ne, tsaf za su kai ma Wasila labari. In ko Wasila ta ji labarin baya kwana a gida sai ya raina kanshi. Ita ko Folina sai ta ji daɗi ta riƙa fito da salo kala-kala saboda kar ya tafi. Da ya ce zai tafi sai ta fara mai kuka tana makale mishi. Da ƙyar yake samun damar tahowa. Duk burinta bai wuce ta raba Abdallah da matarsa Wasila ba, domin ta lura yana son ta sosai. Komai sai ka ji ya ce mai wasi ko Nuri. Ko ita ba a son ta haka, shine ta tattara dukkan burinta na sai ta raba su, domin ita ma Abdallah kaɗai take son mallaka, ita kaɗai take son mallakar shi, saboda tana matuƙar son shi, kuma saboda shi ta daina bariki. Saboda ya maye mata gurbin iyaye da 'yan uwa, shi a matsayin zaratan maza 10 ne a wajenta. Ta yarda makanta Abdallah ɗaya ne tamkar da miliyan. Misalin ƙarfe 4 na yamma suka isa tashar Bauchi. Tun da Asma'u ta shaƙe suka Bauchi walwalarta ta ƙaru. Daga tasha ne a daidaita ta ɗauka, daga nan sai gidan kakanninta da yake irin family house ɗin nan ne. Kowa ya tashi yin aure sai dai ya ja ɓangaren sai ya gini. Duk da iyayensu sun rasa, amma kawun wanda ya riƙe mamanta yana nan da ran shi. Sai ganinta suka yi kwatsam ta shigo. Haka suka zagaye ta mata da maza. Yaran su na mata barka da zuwa. Kowa sai mamakin ganin ta yake da yadda ta zama. Sallah kawai ta yi a ɗakin Jummai matar kawo, ko abinci ta kasa ci. Ta ƙosa ta isa gidan mamanta. Tsarabar yaran gidan ta ɗiba musu ta miƙe ta ce za ta ƙara safe daren locust. Jummai ta je ta tsaya ta jira kawun ya dace, ce sai dai idan ta dawo goben. Dole ta ƙyale ta ta tafi. Wani na daidai ta samu ya ɗauke ta dare ce ta bai zube ta ko ina ba sai bakin ƙofar gate ɗin gidan Profesa.
Biyan kuɗin mai a daidaitan ta nufi ɗin gidan tana riƙe da akwatinta. Yadda buga kafin mai gadi ya leƙo yana tambayar wace ce. Ta ce Asma'u ce. Bai gane ta ba don duk ta canja. Tsayawa yana kallon ta, murmushi ta mai tana faɗin, Asma'u fa ta dutse. Ware ido yana dariya kafin ya buɗe mata ƙofar ta shigo. Yana mata barka da zuwa. Da yake tun wancan zuwan sun saba da shi sosai. Shigowa harabar gidanta kenan ta ci karo da Fati da Mahmud sun fito da kayan islamiyyar su. Direba ya shiga mota zai kai su. Fati da ta fara ganin ta aiko ta zaro ido ta yadda jakarta. Ta rugo da gudu tana faɗin, ga Anta Asma'u oyoyo. An kame ta ta yada karanta na faɗuwa, riƙo ta Asma'u ta tana dariya. Shi ma Mahmud da gudu ya kwaso ya zo ya rungume ta yana ihu. Tana dariyar farin ciki domin ganin ƙannan nata. Akwatin ta Fati ta ja, shi kuma Mahmud ya karɓi jakar hannunta suka yi cikin gidan. Ta bi su da kallo tana dariya. Mamman ne yake gaishe ta, ta waiga tana amsa, shi ma har da zolayarta. Wai lalle Bauchi na da manyan baki. Dariya ce mai kawai ta nufi koridan da za ta sada ta da cikin babban falon. Anti Safina da Anti na fike zaune a babban falon suna hira. Sai ga Fati da Mahmud sun shigo suna yi murna ga Anti Asma'u. Anti na fice ta ce, wata Asma'un kuma? Fati 'yar shekara 9 ta ce, Anti Ma'un Jigawa mana. Anti Safina za ta magana kenan sai ga maman Fati ta fito daga kicin tana faɗin, wani hayaniyar me nake ji ne? Da gudu Mahmud ya tafi wajen ta yana nuna mata jakar Asma'u yana faɗin, mama, Anti Asma'u ce ta zo. Kallon ta sai cike da mamaki tana faɗin, wata Asma'u? Kai ƙarya kake. Asma'u da sawo kanta falon lokaci ɗaya tana faɗin, ba ƙarya ba ne mama. Ta faɗa tana dariya. Zaro ido Anti na da Anti Safina suka yi suna haɗa baki wajen faɗin, ikon Allah, wallahi ma wuce. Suka faɗa suna dariya. Dukkanin suka taso suka rungume ta suna murnar zuwanta. Da suka yi kan kujera cike da murna. Maman Fati ko baki ya ƙi rufuwa cikin murna ta ce, Mawu, yanzu kike tafe? Ko waya baki yi kin sanar da mu ba? Murmushi ta kafin ta ce, mamaki nake son baku mama. Anti na fita ce, ai ko kin ba mu mugun mamaki mama'u. Wai yaushe rabanki da gidan nan? Kin san jiya muke zancen ki da Hajiya? Ta ce, Allah sarki Hajiya, ita ai na zo duba wallahi tunda muka waya da mama take sanar da ni jikin ya ji daɗi. Na kudurta insha Allah ƙarshen sati zan zo in duba ta. Ya jikin nata? Ba ta yi magana ba Hajiya ta fito daga falonta tana faɗin, na baya ne suwa nake ji haka ne? Su Fati ba su wuce makarantar ba ne? Ta faɗa tana tsaye a ƙofar ɓangaren ta. Kallon ɗaya za ka yi mata ka fahimci ciwo na cinta saboda yadda duk ta rame. Ido ta zaro tana bin Asma'u da kallo. Ba ta yi magana ba Anti Safina ta ce, wallahi Hajiya ni murnar zuwan Asma'u muke. Ga ta nan yanzu take tafe. Hajiya ce ta ƙaraso tana faɗin, ikon Allah. Ma'u ta hodiyar albarka, jiya nake zancen ki ashe kina tafe. Da an zara Asma'u ta miƙe ta faɗa jikin Hajiya ta rungume ta. Asma'u ce ta ɗago tana kallon Hajiya tana faɗin, sannan Hajiya, ya jikin naki, me ke damun ki yanzu? Hajiya ce ta dafa kafaɗa Asma'u ta ce, na ji sauƙi Ma'u, kawai ciwon kai ne ke damuna. Kwabe fuska Asma'u ta yi alamun damuwa tana faɗin, Hajiya, jininki ne ke ƙara sama shi yasa kike fama da ciwon kai. Da zarar kin rage shiga damuwa da tunani mai zurfi jikinki zai daidaita ya koma normal har ciwon kan ya tafi. Kina shan magani ma kuwa? Murmushin da ya fi kuka ciwo Hajiya ta kafin ta ce, haka ne Ma'u. Insha Allahu dai Allah ya kawo mana iyakar abun, amma dai kin yi wata baki zo ba ko? Yanzu za ki daɗe mana ko ma ki mana watan yanzu. Dariya Asma'u ce kafin ta ce, na so hakan Hajiya, amma saboda aiki na ranar Lahadi zan tafi. Ba ta fuska Hajiya ce kan ta ce, kai wani ya sa malami bai nemo wa Ma'u aiki a nan garin ba ne? Gabaki ɗaya falon suka sa mata dariya, ita ma dariyar ta yi. Ta kamo hannun Mawun suka ƙarasa kan kujera suka zauna. Tana faɗin, Fati da Mamun, maza ku shigar ma da Ma'u kayan ta ɓangare na. Duk inda aka je ko jikoki Ma'u te masokinta na ɗaki na. Nan ma dariya suka sa mata, sa'an ta Safina na jin daɗi yanda zuwan Asma'u ya saka Hajiya ta saki jikinta. Fati da Mahmud ko da hanzari suka sa kayan Asma'u ɓangaren Hajiya har suna faɗa.
Hajiya suka bi su da dariya. Nan mama ta kama ta abinci tana ci suna hira. Nan take tambayar malam, Hajiya ta ce ya shiga makaranta. Sai ta gama cin abincin tana sannan ta shiga ɓangaren Hajiya. Ta buɗe jakarta ta fito da saƙon Ami da na Aisha. Ta ba masa Hajiya suka karɓa suna godiya. Na aka buɗe dambun nama ana ci ana hira. Babban abin farin ciki shine zuwan Asma'u ya zo da farin ciki da dama tun daga Hajiya ta warware ta shiga cikin su ana hirar duniya. Ko su Fati ba su samu zuwa Islamiyya ba tun da suka gama wun. Gab da magarba sai ga malam ya dawo. Ya yi mamakin jiyo hirarrakin su tun daga haraba gidan. Sanin da ya tun da Hajiya ta fara sa kanta damuwa, gidan ya zama wani iri. Cikin mamaki ya kawo kanshi falon yana sallama. Sai dai tambayar shi ta tsaya da ganin Asma'u. Shi ma ya yi mamakin ganin ta, nan suka gaisa. Yana mata barka da zuwa har ya nemi Hajiyar ya ta ga yarsa ta warware ko. Shi ma daga ganin walwala Hajiya ya fi mai komai daɗi ko da bai furta ba. Sashinsa ya wuce, mama ta bi bayan shi ta bar Hajiya a nan falon. Ko za an ji Nafisa dare na yi kowace mijinta ya zo ya ɗauke su. Suka koma gidajen su ransu kal na ganin Hajiya ta fara da a cikin walwalarta. Ranar maman Fati ke da miji, shi yasa da wuri Asma'u suka shige ɗaki ita da Hajiya. Da farko ɗaya bedroom ɗin ta shiga, da yake kowace tana da babban falo da bedroom guda biyu, kowanne kuma da toilet. Kicin kaɗai suke da guda ɗaya wanda ke babban falon gidan gabaki ɗaya. Hajiya ce ta na ci ta da ɗakin ta ta dinga kwana. Haka ko aka yi. Ranar kusan 12 suka kai suna yi da Hajiya da Asma'u. Kafin bacci ya kama Hajiya. Wajen 2 na dare da ta farka nan ta iske Asma'u na sallah. Ita ma ba ta koma ba, ta miƙe ta shiga ban ɗaki. Ta ɗauro alwala ta zo tana jera ta jera da Asma'u ta tada sallah. Sai wajen 4 na asuba sannan suka idar, kowa ya ɗaga hannu sama yana roƙon bukatunsa. Hajiya ko kallon Asma'u take tana yaba da nutsuwar yarinya tare da hankalinta. Da kanta ta gyara ma Hajiya wajen kwanciya, ta ce ta taso in ta yi da ta koma ta kwanta saboda larurarta. Ko da ta kwanta da kanta Ma'u ta lulluɓe ta da bargo kafin ta koma ta zauna kan tarduma. Bayan ta buɗe karatun Alƙur'ani da ke cikin wayarta ta fara karantawa cikin muryarta mai daɗi. Ƙura mata ido Hajiya ce sha'awar tana kama ta tare da sha'awar ina ma a cewa Asma'u ‘yarta ce ta cikinta, da ta fi kowa murna. Gaskiya duk namijin da ya samu mace kamar ta ya gama morewa. Haka kuma duk surukar da ta same ta a matsayin surka ta gode ma Allah. Har a da tana ji da ce tana da wani ɗa bayan baffa da sai ta nema wa Asma'u, ko kuma da a ce tana da wani gani wallahi ba za ta bari Asma'u ta kubuce musu ba. Tun tana sauraron karatun nata har bacci ya fara ɗaukan ta, ba san san da ta yi da karatun ba. Ita dai lokacin da aka fara sallah asuba a wasu masallatan ne ta farka ta iske Asma'un tana sallah. Jikinta a sake ta sako daga kan gadon ta faɗa ban ɗaki tana kallon Asma'u a ranta tana faɗin, anya wannan yarinyar na bacci kuwa? Take faɗa a cikin ranta kafin ta yi tsarki ta ɗauri walwala. Ta fito jin jikinta ya mata daɗi, ciwon kan ma ya lafa tunda ta sami isasshen bacci. Ko da suka idar da sallah asuban ma Asma'u ƙara matsawa Hajiya ta yi sai da ta koma bacci. Ita kuma sai ta gama azkar ɗinta kafin ta tashi bayan ta sanya ƙaramin hijabinta da ta zo da shi a cikin kayanta. Ta fita zuwa babban falon. Babu kowa sai da ta ji motsi a kicin, hakan ya sa ta gane mamanta ke aiki. Da hanzari ta ƙarasa kicin ɗin tana wa maman Fati sallama wacce ke faman soya kwai haɗe da dankalin turawa. Wargowa ce tana amsawa. Lokaci ɗaya ta washe baki tana faɗin, a'a mama kun tashi, ya Hajiya ta kwana da jikin? Asma'u na ƙarasa take faɗin, ina kwana mama. Hajiya ta ji sauƙi don na matsa mata ta yi barci sosai. Yanzu haka ma na sa ta ta koma ne. Cike da farin ciki maman Fati ta ce, masha Allah, na ji daɗi sosai ma'u. Asma'u ce ta kada kai tana faɗin, to ai dama mama ko da Hajiya na shan magani na hawan jini matuƙar ba ta samu hutu da kuma kaucewa hayaniya ba, to ba za ta rabu da wannan azababban ciwon kan da take fama da shi ba. Jinjina kai maman Fati ta ci gaba da yi alamun gamsuwa kafin ta ce, haka ne kam, Allah ya miki albarka kima, Allah ya sa 'Ya'yanki su miki. Asma'u ta amsa da amin cikin farin ciki kafin ta ce, me zan taya ki da shi, mama? Maman Fati ta ce, na kammala komai, saura kaɗan na ƙarasa. Amma sai dai ki shigar mun wajen Mahmud, yanzu haka suna can wajen tsiyarsu. Ta faɗa shi da Fati. Na san ko shirya ba su ba. Kada ta Asma'u ce tana faɗin, to mama. Ta faɗa tana ƙoƙarin ficewa daga kicin ɗin. Maman Fati ta kira ta. Daga kasan murya ta kira ta alamun ba wasa kafin ta jiyo tana mai da hankalinta kan Asma'u. Tana faɗin, na'am mama. Ajiyar zuciya ta sauke tana dafa hannunta a jikin cabinet ɗin da ke kicin ɗin. Lokaci ɗaya tana faɗin, ya zaman gidan mahaifin naki yanzu, ya canza zani koko har yanzu yana nan a yanda na san shi? Ta faɗa tana tsira mata ido. Sauran sun kuya da kanta ta yi kafin ta ce, bai wani canza ba mama, kawai kin san yau da gobe sai Allah. Ni da ba wuni ma nake a gidan bai na za su gani. Ta faɗa tana ƙoƙarin ɓoye damuwarta. Girgiza kai maman Fati ke kafin ta ce, haka dai kika ce Asma'u, amma ni na haife ki, na fi kowa sanin zurfin cikin ki. Abin da nake so da ke, ki ƙara haƙuri akan wanda kike da shi. Insha Allah jinkirin ki ya kusa zama alkhairi. Kan Asma'u na ƙasa ta amsa da Allah ya sa a cikin ranta. Maman Fati na kallon ta sai ma ta kara kai ta juya tana ƙoƙarin juya dankalin da ke cikin. Shikenan, je ki, dama abin da zan tambaye ki kenan. Je ki dubo min su. Jiki ya sanye ta fita da kicin ɗin. Maman Fati ta bi bayan ta da kallo cike da tausayi. Kafin ta kara kai tana faɗin, Allah ga mu gare ka. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.